أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah tsarkakakke kuma tsabtataccen sarki, wanda yake ya hana ma kanshi zalunci, alhalin shi ya fi kowa ƙarfi da iko, kuma ya sanya zalunci abin haramtawa a tsakanin bayin shi. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, mahaliccin kowa da komai, abin bauta na gaskiya, abin bautan mutane, wanda ake nufin shi domin ya biya buƙata, wanda shi ke ba da kariya, shi ke badawa, shi ke hanawa, shi ke ɗagawa, shi ke saukewa, wanda komai na alheri daga gare shi ne. Sannan kuma shi ne mahalicin kowa da komai. Ba a jingina ma Allah Maɗaukakin sarki sharri don saboda ladabi, amma Allah shi ne mahalicin komai kuma shi ne mai gudanar da komai. Sai dai ba a jingina sharri zuwa gare shi don yin ladabi a gare shi. Muna roƙonka ya Allah, babu abin da ya gagare ka. Komai Allah ke yaye shi, komai Allah ke da iko na ya sa ya tabbata ko ya hana shi tabbata, ko ya ba da ko ya hana. Idan Allah ya ba da, ba mai iya hanawa. Idan ya hana, babu mai iya badawa. Duk wanda Allah ya ɗaga shi, ba mai iya sauke shi. Duk wanda Allah ya hana shi, babu mai iya ɗaga shi. Ya Allah, muna godiya a gare ka. Allah, ka nufi wannan ƙasa ta Najeriya ita ce ƙasarmu. Ya Allah, muna godiya ga irin wannan zaɓi da kai mana. Muna godiya ya Rabbal Alamin da inda ka yi mu musulmi, ko da ko a wace ƙasa ka yi mu. Wannan musulunci da kai arziki da baiwar shi a gare mu, ya Allah, shine mafi alherin abin da kake yi. Idan Allah ka so bayinka da alheri, abin da kake ba su shine musulunci. Ya Allah, mun gode maka da ka ba mu musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka sa ƙarshen cikawanmu ya zamanto wannan addini na musulunci, ka kuma sa mu rayu a cikin shi, ka kuma sa mana ƙin kafirci da fasikanci da zalunci. Ya Allah, ka sanya mana ƙin haka. Ya Allah, muna roƙonka, kuma mun tabbatar da cewa kai kaɗai ne za ka iya yi. Mun tabbatar da kai kaɗai ne ke da ikon. Ya Allah, ka karya ɓarayi, ƙananan su da manya. Ya Allah, ka karya azzalumai, ƙananan su da manya. Ya Allah, ka karya 'yan ta'adda, ƙananan su da manya, a cikin wannan ƙasa da muke ciki. Wanda duk suke da mugun nufi a kanmu, ya Allah, ka karya su. Ya Allah, wanda ka ba su iko suke amfani da ikon ta hanyar sharri, ka san su. Ya Allah, ka hana musu ci gaba da mulki. Mulki naka ne, ya Allah, muna roƙonka da ka ƙwace domin tsarkin sunayenka, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, a satin da ya gabata mun tsaya a aya ta 95. Dama ƙarshen kowace aya akwai fa'idoji. Wannan aya ta 95, farkonta a wannan shafi aya ta 77. To mun ƙare a aya ta 95. Ga fa'idoji da malam ya tattara su zuwa ga fa'idojin nan guda uku. Fa'ida ta farko ya ce, tadullul ayatu ala sakhfil kafiri wa sadajati takfirihi. Wayannan ayoyin suna yin nuni akan cewa kafiri yana da hankali mara ƙarfi, ma'ana hankalin shi na da sauƙi, bai cika ba. Hankali kuma yana da, kuma kafiri yana da hankali wanda yake wato watsatse. Kafiri na da tunani wanda yake tunanin nan watsatse, ba tabbatacce ba. Wata mannihil amani al-ma'sula, kuma da inda yake buri, burin kuma wanda ba zai kai shi ga komai ba.
Wato burin da yake iyakar shi duniya, bai ƙetare wannan duniyar. Bayan nan, wa huwa sayajidu naqidan tamaman fi alamil akhirah, kuma kafiri zai ga wato sunkuye, sunkuyen nan cikakke wato a can wato lahira. Mun gane ko? Allah ya halitta biyu, akwai duniya, akwai lahira. Ba kuma a zuwa lahira sai bayan an mutu. In mutum ya mutu a wannan duniyan, to shine Allah Maɗaukakin Sarki in lokacin lahiran yayi zai tayar da kowa, duk za a tafi gaba ɗaya. Amma yanzu kowa da ka gani, kafin a yi tashin kiyama, kowa ajalin shi ya kai, to zai mutu. In kuma mutum ya mutu, tashi ta ƙare kenan, kiyamar shi ta tsayu. Amma a tafi farfajiyar kiyama sai duk in an gama mutuwa, Allah Maɗaukakin Sarki zai ta mana ɗauki ɗaiɗai a ɗaiɗai ɗaiɗai ɗin nan, za kuma a yi lokacin da gaba ɗaya kowa zai mutu. To in an mutu kuma za a yi kwance a daɗe a mace, ba kowa a raye. Haka Allah yake so, kamar yadda haka ya so ya halicce mu, haka yake so za mu mutu, kuma haka yake so zai tada mu, haka kuma yake so zai tara mu, haka kuma yake so zai yi sakamako. Wayannan su ne tabbatattun abubuwa da Allah ya faɗi. To idan an tara mu baki ɗaya, to kafiri zai ciza yatsa. Su ba su da wani abin da suka sa a gaba sai duniya. To shi yasa yana daga cikin munafunci. Munafunci shine mutum ya dinga kallon abin da Allah ya ba kafirai. Ga ma aya ta Alƙur'ani: "Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi mata'al hayatid dunya linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa manzan Allah, kada ka ɗaga idanuwanka zuwa ga waɗanda muka ba su jin daɗi na rayuwar duniya don mi musu, don wato fitina ce a gare su. Sannan lalle kuma arzikin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada a gobe kiyama shine kaɗai alheri, amma wannan na nan duniya ba alheri ba ne ba. Domin me? Shi arzikin lahira me yasa ya zama alheri? Shine wanda yake zai tabbata, amma na nan duniya ba zai tabbata ba, zai ƙare, ko ka ƙare ka bar shi. In ma dai ya ƙare kana raye, in Allah ya ma rufin asiri, ba zai ƙare kana raye ba, amma kai za ka tafi ka bar shi, ka mutu cikin arzikin duka dai za a yi. Ko dai ka mutu kana da arzikin, ko kuma abin da ka tara sai ka gama cinyewa gaba ɗaya, sannan in 'ya'ya ne kake tsoro ka mutu ka bar musu talauci, ka bar musu gadon talauci, sai dai kuma su ma daga baya abin da Allah ya so ya yi musu, in ya so ya ɗaga. Ba yawanci akan wawari kuɗi, a saci kuɗi ba don saboda 'ya'ya kar su talauci, don saboda 'ya'ya su tafi makarantu ƙayatattu, don saboda a kai su asibitoci na musamman, don saboda a dinga zuwa yawon shaƙatawa, yawon ƙarshen wato zango a ƙasashe, a mallaki gidaje a ƙasashe, a yi abubuwa duk da ake yi, a yawace yawace, a yi ciye-ciye, a yi shaye-shaye, a sanya abubuwan da ake so a sanya na tufafi, a canza motoci, a canza kayayyakin ɗaki, amma an rushe gini. Akwai wanda ma gidan shi na nan lafiya lau, zai rusa gaba ɗaya ya ce kawai za a sake. Ɗan shekara 70 yana da nufin gina sabon gida. Ni akwai wanda na gan shekaran shi ya kusa 80, wai amma abin da yake so yana son za a gina gida ne sabo. Ya sayi gida, yana son a rusa a sake wani gini. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda wannan ya san me ke jiran shi da bai wannan ginin ba. Kiyama ce ke jiranka, mutuwa ce ta rage yanzu. To duk wannan ya kamata da mu fahimci wannan. To shi yasa kafiri zai je ya tarar da saɓanin abin da yake tunani. Na biyu, sallatallahu shayatin alal kafirin. Allah ya ɗora shaiɗanu na aljanu da shaiɗanu na mutane alal kafirina, akan kafirai, bil ighwa, dan su batar da su, kuma sun batar da su ɗin, wal ighra, dan kuma su ingiza su, bisharri, zuwa ga sharri, wal ikhraj min at-ta'ati ila al-ma'asiya, dan kuma su fitar da su daga yi ma Allah da'a. Yi ma Allah da'a shine abin da ya mana umarni su aikata gwargwadon iyawa su bayi. Abin da Allah ya hana mu Wato mu nisanci wannan abun. To su shaiɗanu za su raba mutane daga ɗa'a, su ingiza mutane zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin Sarki. To shi yasa ala kulli halin jama'a, mu daina burin abin da ke wurin kafirai, mu daina ɗaga ido muna ciza yatsa, mu dan menene ma mu yanzu kenan ba abin da muka tasa a gaba sai koyan karatun addini, sai karanta addini, sai kuma abin da ya shafi zuwa masallaci da kiyaye dokokin Allah da cewa abu kaza haram ne, abu kaza halal ne. Iyakanmu kenan. Ba ma tunanin yaya za a gina duniya ko duk wani abubuwa. Ba maganan sciences, ba maganan wato abubuwa na ilimi na zamani, ba shine kallon mu ba, sai dai wai tunanin mu a koyi shari'a, a koyi musulunci. To wannan ma shine ya tasiri ga mutane. Idan ana koyar da Alƙur'ani, ana koyar da sunna, ana koyar da tauhidi, ana koyar da fiqihu, ba ka ganin su suna zuwa, saboda suna ganin cewa kawai wannan ba zai sama musu duniya ba. Saboda haka inda duniya take nan suke so da su fuskanta. To kuma yanzu mu dai yanzu a wannan kasan, tun yaushe Najeriya take? Tun lokacin da aka ce an haɗa Najeriya zuwa yau, ya kai shekara 100 da kusan 10 da aka ce yanzu wannan ƙasa ta tabbata. Turawan mulkin mallaka suka taho, aka ce an haɗa da inda ba haɗe yake da nan ba, aka ce an yi wannan haɗin, ta komo yanzu ƙasa wacce take tsayayyar ƙasa, wanda duk abin da ake ce ma wato iyaka, Najeriya ta tattara komai na wanda ya cancanta da ta zama ƙasa. Tana da iyaka na ruwa, tana da iyaka na tudu, tana da ruwa da ke kewaye da ita, tana da wato abubuwa na ma'adinai, tana da komai. Komai akwai a cikin Najeriya. Akwai ƙarfe, akwai ma'adinai iri daban-daban. Bacin ƙarfe, akwai ma'adinan da idan muna son mu yi komai da ake yi a duniya za mu yi shi. Muna da su, amma har yanzu mun taɓa ganin sun yi aiki? Ba sa aiki, suna nan ba su da aiki. Ko ba a yi karatun ba ne ba? Karatun addinin Musulunci ƙwaya nawa aka yi a Najeriya? Mutum nawa ne adadin wanda suka yi karatun addinin Musulunci? Yanzu kai kanka ka je layin ku gani, ka ce a layin nan namu ina son a fito da graduate mutum biyar waɗanda suka karanta addinin Musulunci, karatu tsaftatacce, ba irin karatun da ake na kawai shafa kan yaro ba, a'a, karatu tabbatacce wanda aka karanta, a ce ana da buƙatan graduate biyar a layi guda, to ƙwaya nawa za a samu? Idan ka tafi ma a unguwa ɗaya ma, ƙwaya nawa za a samu? To karatun ba yin shi ake ba na addini, na bokon nan dai ake yi. Duk kuma wani abun da ake karantawa a duniya ana karanta shi a Najeriya. In ba aka ko an dai a karanta a cikin ƙasar Najeriya ko a karanta a wajen ƙasar Najeriya. Babu inda ilimi yake a duniya wanda ba za ka tarar da ɗan Najeriya ya je ya karanta ba. Kai, saboda ma abun nan, wasu ma suna tashi daga nan. Ni akwai wanda ma na sani daga nan ma tashi yayi duka duka, wai wannan me zai karanta? Business studies kawai zai karanta, ya tashi ya tafi ƙasar waje a degree program yayi. Duk makarantun da muke da su ga su nan, ga kasu nan a nan Kaduna, ga ma polytechnic suna yi, ga nan makarantu nan a Zaria duk suna yi, amma duk ya bari ya tafi ƙasar waje je karanta business administration a degree, ba a masters ba. Duk ga su nan muna gani. To saboda haka kada mutum ya kyamaci addinin Musulunci, sha'awar wani abu da ke wajen shi, wannan bai da alheri, bai da alheri. Ko da za ka karanta abubuwan da ya shafi ilimin boko, to kada ka kyamaci addinin Musulunci. Ka koyi, ka zama ka iya karanta Alkur'ani daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, ka koyi haka. Bayan nan ka zamanto cewa ka san hukunci wanda da shi za ka yi ibada. Kada ka saki kana yin ibada baka san hukunci ba. To wannan duk mutum ya saki haka ta same shi, to ya taɓe. Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu. Ahlul fadli wal ilmi was salah, ma'abota ilimi da falala da kuma mutanen da suke mutanen kirki, yashfa'una bi idnillahi ta'ala yawmal qiyama. Bacin manzanni da annabawa, su ma za su yi ceto da izinin Allah. Jama'a, muna gane yayi ko? Mutanen da suke mutanen kirki na gaske, Ba wai lalle malamai ba kaɗai, a'a, mutanen da suke na kirki, masu falala, masu aiki na ƙwarai, masu yin ibada a ƙarƙashin ilimi, ko da ba manyan malamai ba ne ba, to su ma za su yi ceto a gobe kiyama. Allah zai ce, Allah ya yi maka izini a cikin bayan shi wanda ba su yi shirka ba, wanda suka mutu ƙarƙashin kaɗaita Allah, amma ayyukansu sun yi baya da su, suna cikin wuta. A ce ga su nan, misali daga wuri kaza zuwa wuri kaza an ware, suna nan a cikin wuta, ko za a kai su wuta, ba a riga an kai su ba. A ce an yi maka izini ka yi ceto, shikenan kana da izini. Ta yiwu Allah baka ka ceci biyu ko uku ko ɗaya ko 10 ko sama da haka. Kaga falala ce a ga duk wanda falala ce a gare ka, kuma lalle ka zama wanda kamar Allah ya kulla soyayya, a ce kai ne kace ciwa ne da wuta zai fada, kana da alfarma, kai ta sanadiyyar ka Allah ya yarda a jayo shi shiga aljanna. Wannan akwai daga cikin, ba manzanni kadai Allah zai ba haka daga su an rufe ba, a'a, bacin manzanni hatta ma mutanen kirki su ma Allah zai musu wannan alfarman. To kaga wannan abin da ake nuna kenan. Shi yasa yana da kyau ka zama mutumin kirki kuma ka tarbiyyantar da 'ya'yanka su zama mutanen kirki. Ba wai cewa kai dole sai ka sa 'ya'yanka sun zama malamai ba, a'a, to ka tarbiyyantar da su su zama mutanen kirki. Ko me za su karanta na duniya su je su karanta, amma kada ka sa musu kyamar addinin musulunci. Kar ka saki ka sa musu kyamar ilimin addinin musulunci. Kowa da akwai abin da Allah ya sauwaƙe mishi zai iya yi. To abin da Allah ya sauwaƙe wa yaro zai iya yi, ka gani, ka ƙarfafa shi a kai, amma ka nuna mai to ga asali. Kada ka yadda a ce daga farkon kabbaran harama zuwa ƙarshen ta abubuwan da ake baka sani ba. Ka tabbatar da ka sani. Ka tabbatar da azumi za ka yi shi a ilmance. Ka tabbatar da in zakka ne Allah ya hore maka dukiya, za ka yi ta a ƙarƙashin ilimi. Zakkar dabbobi ko zakkar hatsi ko zakkar kuɗi ko zakkar kadara, za ka yi sa a ilmance. Ka tabbatar da cewa duk abin da za ka yi na addini ba za ka yi ba sai ka san hukuncin Allah. Aure za ka yi shi a ilmance, kasuwanci za ka yi shi a ilmance, aikin hajji za ka yi shi ƙarƙashin ilimi. Za ka yi ƙoƙarin cewa ka zama mai yi ma Allah ɗa'a. Abin da Allah ya ce a yi za ka zama mai kokawar yi, mai rige-rige, mai yin 'yan rige-rige tsakaninka da mutane wajen yi. Damuwarka masallaci, damuwarka yawan yin zikiri. Duk wani zikiri da ya zo daga Annabi, gwargwadon iko za ka dinga yi, za ka tsare. Haka ake so kai mai 'ya'yanka tarbiyya. Ka musu tarbiyya sun zama masu addini kenan. Kai musu tarbiyyar su dinga kyamar haram. Kai musu tarbiyyar su kyamaci giya da duk abin da ke sa maye. Kai musu tarbiyyar su kyamaci matar da ba tasu ba, mata aure ko wacce ba ta aure ba, matar fasika ko wacce ba fasika ba, ba dai matarka bace ba, to kawai ba ka da alaka da ita. Kai musu irin wannan tarbiyyar, su yi nesa daga luwaɗi, su yi nesa daga dukkan wani aiki na ɓanna, su yi nesa daga dukkan aikin da zai nisanta mutum daga Allah. Kai musu irin wannan tarbiyyar. To in kai musu irin wannan tarbiyyar ka kuɓuta. Ba wai cewa aka yi ai sai ka sa ɗanka lalle lalle ya zama malami ba. Kamar za a yi wani yaro ne aka kawo shi islamiyya yana koyan karatu. Yaron nan ya iya karatun Alkur'ani sosai. Uban da ya kawo shi kenan, wata rana kawai sai aka sa yaron nan ya yi sallah, ya jagoranci sallah. Baban ya zo har ya bi sallar. Bayan da ya bi sallan sai ya gane ai ɗan shi ne. Shi ne ran shi ya ɓaci, ya ce shi ba abin da ya kawo ɗan shi a koya mai har ya kai wannan matakin ba ne. Saboda haka wannan shi yana shi wannan ba ci gaba ne, ba hanyar da yake buƙatar ɗan shi ya tashi akan ta ba kenan. Ran shi ya ɓaci. Wanda da wani mutum shi ma yaran shi suna karatu, wannan shi da kanshi baki da baki yake gaya mun, da yasa suna karatu, ɗaya ma saura izu 4 ya rage hadda Alƙur'ani. Lokaci guda baya nan maman ta zo ta kwashe yaran suka gudu. Su biyar ne, ta kwashe suka gudu, maza huɗu, mace ɗaya. Wai cewa take ita medical doctor ce, shi ko mijin injiniya ne. Kaga dai ai dai ba za a doctor zai nuna ma injiniya boko dai, an boko ne, kowa a fagen shi wane ne. To amma shi sai ya ga cewa yana da kusuri, bai samu wannan ilimin ba, to bari 'ya'yan shi su samu wannan ne, ba iyaka ba da sai a tsaya a ga iya gudun shi mana.
Ya ce na son 'ya'yan shi su hadda Alƙur'ani, san wasu abubuwa. To sai ki gani ya ce cewa yayi 'ya'yan shi bayan nan iyakar su kenan, ba za su nemi wani ilimi ba. Bai hana musu ba, suna zuwa. Ita kwashe ta bata wannan bukatan, ba ilimin take so 'ya'yanta su yi ba kenan. Saboda in wannan ilimin aka yi, ai ba a iya samun abinci. Abincin da zaka samu ka ci ba za ka same shi ba, sai dai a bakka da ɗan wato kenan kankaran ƙanzo. To wannan ne dalilin da yasa ta sallami kanta. Wannan kuma ƙarshen mutuwa auren kenan, wal iyazu billahi. Allah madaukin sarki ya kare mu daga irin wannan miyagu, don wannan mugun tunani ne. To a halin yanzu za mu tashi daga aya ta 96 ila ma sha Allah, zuwa ga abin da Allah ya so. Amma ƙarshen sura ita ce aya ta 98. Ita wannan suratu Maryam alaihi salam tana da aya 98. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
To ga falalar imani da aiki na ƙwarai. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle ne waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai. Ayyukan ƙwarai su ne ayyukan da Allah ya ce a yi su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi su. Wannan su ne ayyukan ƙwarai, ayyukan da aka samu Allah ne ya ce a yi, manzon Allah ya ce a yi, ko Allah ne ya ce a yi, ko manzon Allah ya ce a yi. Wannan shine aiki na ƙwarai. Kuma aikin nan da aka yi shi saboda Allah, an yi aikin nan ba neman yardan kowa ba, don neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Mai aikin ya aikata wannan aikin da Allah ya ce a yi ko manzon Allah ya ce a yi. Sannan kuma mai aikata aikin nan ya yi irin yadda manzon Allah ya yi, ya yi irin yadda manzon Allah ya koyar, ya yi irin yadda manzon Allah ya tabbatar. Abinda ake ce ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya aikata, ko abin da ya ce a aikata, ko abin da aka aikata bai hana ba. Wannan shi ake ce ma sunna. Wannan shi ake nufi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ake so mutum ya tabbata a kai, wanda akan haka sahabbai suka tabbata, shi ake nufi da sunna kenan. To wanda duk yayi imani, wa'annan da suka yi imani da Allah suka aikata ayyukan ƙwarai kamar yadda aka ji ne bayani, to me Allah zai yi musu sakamakon haka? Shine sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah madaukakin sarki zai sanya musu soyayya ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko, Allah zai so su. Wannan babu abin da ya kai haka falala a ce Allah na son ka. Ɓangare na biyu, Allah zai sa bayin shi na gari za su so su, domin za su dinga kallon su a matsayin abin koyi. Shi yasa duk wanda ya zamanto cewa mai imani kuma ya tsare imanin shi, yana aiki na gari, to aikin nan da yake yana kiran wasu ne zuwa ga su aiki irin nashi. Kaga ya zama alheri a cikin al'umma, ya zama abin koyi a cikin al'umma. Za a kalle shi a ce juwa ne, duk in ka ga a lokacin sallah yayi to yana nan a masallaci. Yana juwa ne dama in ka ga ma misali sai an dinga binciken shi ma kwana 2 a ce an ga wurin shi ya zama wato ba kowa, wurin ya zama kenan ya zama vacant, ba kowa. To wannan kaga alama ce ta alheri. Idan za a yi karatu bayan an yi da sallah, ya tsaya a yi da shi. Idan aka ce ga wani aikin alheri ana so a yi wanda ke buƙatan a sa kuɗi, ko yake buƙatan a sa ƙarfi, ko yake buƙatan a sa baki, zai yi iya yanda zai iya yi. To kaga wannan ya zama abin koyi cikin al'umma, za a kalle shi a koya. Mun fahimta ai ko? To lalle ne Allah Maɗaukakin sarki zai sa wannan ya zama abun so a wurin bayi, kuma wannan bai zama bala'i cikin bayi ba, bai zama fitina cikin bayi ba, bai zama masifa ba. Amma akwai wanda su a cikin bayi wallahi fitina ce, masifa ce, kuma bala'i ne. Kun san ta wani dalili? Yanzu kamar misali wanda aka same shi yake aikata wani sharri, musamman idan yana daga cikin mutanen da suka yi fice a ƙasa, sun yi fice, an san shi ta hanyar fice, to wannan sharrin da yake aikata mutane da yawa zai zame musu masifa, domin da yawa daga cikin mutane suna rayuwa ne a ƙarƙashin kwaikwayo, musamman in ya shafi ɓangaren mata da suke da raunin hankali.
Idan sun ga wata da ta aikata wani aiki na sharri kuma take tunƙaho da shi, ko take neman hana wani abu na addini kuma take tunƙaho da haka, ko ta bayyana da wani hali na rashin kunya kuma take tunƙaho da haka, take yaɗawa, ana ganin hotonta, ana ganin muryarta, ana ganin ayyukanta a duk gidajen mutane, ana jin ta ciki da wajen ƙasa, to kaga ta zama masifa, dan da yawa ta yi kira kinan zuwa ga koyi da ita. To shi yasa kaga waɗannan bala'i ne su a gare mu, ba alheri ne su ba. Suna nan da yawa wanda za ga cewa wani zubin in sun tashi magana sai su suka game da wani abu na addini, su suka game da wani take na addini. Shi yasa duk sanda na ji wata mace tana suka aure, wanda aure ni ban ga wani aikin da mace take da zai sama mata lada irin ladan aure ba, ni dai ban san shi ba. Aikin dai da mace za ta yi wanda zai sama mata ladan da za ta samu a gidan aure, ni ban gan shi ba. Har aikin haji, har umara, duk ba su kai aure ba. Aure yana sama da aikin haji, aure yana sama da umara. Ita ko mace dama ba ta zuwa jihadi, domin manzo Allah cewa yayi jihadin su shine aure. Mace ta zauna gidan aure tana mai biyayya ga mijin aure, ni ban ga wani aikin da ya kai shi alheri ba. To amma sai kaga cewa za a samu wata mace yanzu ta zo, mutane suna koyi da ita wajen yanayin magananta da shagwaɓar da take yi, wato har shagwaba suke yi, irin shagwaba da ya kamata a yi wa mijin aure shi za su yi a gaban mutane, da iya ado, da iya sanya kaya, da iya ɗauri, da iya rawa, da abubuwa, da iya tafiya, duk sai ga cewa duk matan gari na koyi da ita. Si koyi da yanayin shigarta, si koyi da yanayin abubuwanta, si koyi da yanayin karkaɗe-karkaɗen jikinta. Saboda haka duk abin da ta ce tana so, za su ce su ma suna so. Duk abin da ta ce ba ta so, to su ma ta sa musu shakka. Shikenan kaga ta zama mana masifa da bala'i. Shi yasa yanzu akwai mata da yawa wanda suna ganin to ya aure ma bai ma zama dole ba, saboda ma misali in aure ne a ce da na yayi kusan wahala ce zan je ina ma wani ƙato ya yi mun iyaka ya ce ba fita, ba zama, ba tsayuwa, ba kaza kawai. Wato cewa ya tana nufin ce auren nan bauta ce, ba ki da yanci in kin yi. To akwai wanda suke da raunin ƙwaƙwalwa da raunin tunani, shikenan sai su gamsu da wannan abun nan din, sai ga an samu gamsuwa da wannan. Wanda shi fa aure kenan, mace daga ɗakin mijinta zuwa ga wani aikace aikacen da yake aiki ne na miji. Abin da ake ce ma aikin miji, za ta ɗiba, za ta dafa mai shayi, za ta dafa mai abinci, za ta shanya mai tufafi, za ta wanke mai wato tufafin shi na ciki da tufafin shi da zai sa duk in ya tabbata za ta yi, ko za ta yi mai guga, ko za ta yi shara, ko za ta yi kaye-kaye, ko za ta gyara gado. Duk kowane guda ɗaya yana matsayin ladan umara da aikin hajji. Wani aiki ne za a samu wannan ladan? Waye zai samu wannan ladan? Namiji kai ba za ka samu wannan ladan ba, sai in zama kai a masallaci bayan sallan asuba har lokacin da rana ta fito, ka tashi kai raka'a biyu, shine ka samu wannan, sai kai wannan. Amma ita duk abin da take yi tun daga wayewan gari har zuwa lokacin da za ta kwanta, duk abin da ta yi, abin da take samu kenan na falala. Amma ga muguwa tana son ta hana ku, saboda ku kuma kun zama wawaye, ku daga cikin wawayen mata kuna neman ku yarda da haka. Muguwa azzaluma wacce ta lalata kanta, ta bi hanya ta banza, hanyar da za ta yi ɗare-ɗare a bayan namiji, suna wasa a ruwa ko suna wasa a can wajen me sunan shi, irin abin lilo, suna wasa, suna zagaye-zagaye, suna rawa, suna karkaɗa jikinsu, suna kaɗa ƙugunsu a gaban maza. A haka ta tashi, ta tashi a wato kenan saba likita, ita kenan wasan kwaikwayo. Kai ka taɓa ganin wanda yake mutumin kirki, ko ka taɓa ganin wanda yake akwai wani ilimin da ake koyo a drama? Ka taɓa jin akwai wani ilimin da ake koyo na kirki a music ko a drama? Kai ka taɓa jin an ce ga wasan kwaikwayo ya haifar da ɗa mai ido? A ce wannan kawai wai shi ilimin da ya koya a jami'a wasan kwaikwayo, to wani ci gaba zai kawo al'umma? To irin su ne fa yau ake kwaikwayo da su. Abin ma kuma da ya zame wata larura, sai zamanto cewa hatta 'yan siyasa da su suke amfani, saboda za a yi amfani da su, za su jawo musu jama'a, domin jama'a sun ɗauka su ne zuciyarsu. To wannan dai yana daga cikin masifar da ake ciki wanda aka faɗa, wajibi ne da hankalta. Allah maɗaukin sarki ya kare mu baki ɗaya.
To wannan dai aya ta 96 abin da take bayani, wayannan da suka yi imani suka aikata ayyukan ƙwarai, Allah maɗaukakin sarki zai tabbatar musu da soyayya daga gare shi da kuma soyayya daga bayan shi nagartattu. Saboda haka babu laifi dan kafirai ko fasikai sun kika dan kayi riko da addini. Ay innal ladhina amanu billah, wanda suka yi imani da Allah, wa amilul a'mal as-salihat al-mardiyya, kuma suka aikata ayyuka as-salihat nagari, al-mardiyya, wanda suke abun yarda, aikin ya zamanto sun aikata aikin da Allah ya yarda, al-mardiyata inda Allah, sayaj'alu lahumullahu mahabbatan bi hubbihi iyyahum, Allah zai sanya musu soyayya da zai so su, ma'ana Allah da kan shi zai so su. Wa bi tahbibihim ila ibadihi, Allah kuma zai sa bayan shi nagari su so su. To kaji farlar kenan. Allah madaukin sarki ya samu dace. Na'am, sai aya ta 97.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa inna ma yassarnahu, lalle ne mun sawwaƙe wannan alƙur'ani, mun sawwaƙe shi bilisanika, ta inda muka saukar da shi da wannan harshen naka, harshen da yake mafi alheri a cikin harsa, mafi fasaha da bayani da balaga a cikin harsa, harshen Larabci, ta inda babu gwaranci, babu wani abun da yake ƙuƙumi cikin shi. Ba wai harshe ne da iyakar shi isar da sako ba, a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan harshe ne mai sauƙin fahimta, mai sauƙin bayani, wanda yake ya yi daidai da duk mutanen duniya, wato su fahimce shi kuma su mu'amalance shi. To mun sauwaƙe shi, kuma Allah ba wai ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar haka ba, ba su suka fi kowa yawa a duniya ba. Ai Larabawa ba su da yawa a duniya in an kwatanta su da mutanen Indiya, in an kwatanta su da mutanen China, in an kwatanta su da mutanen Europe, ba su da yawa. Mun fahimta ai ko? Kai in an kwatanta su da baƙaƙe ma, dan baƙaƙe sun fi su yawa. Wace ƙasa ce mafi yawa a cikin ƙasashen Larabawa? Misra ce, ba su kai miliyan 100 ba. Kaga Najeriya ta ninka su biyu. Muƙaddara miliyan 100 ne, to Najeriya ta ninka su biyu. To wannan kaga falala ce ta Allah da yake ba da ita inda ya so. Sai Allah ya zaɓi harshen Larabci, ya aiko wato manzancin da ya rufe duk wani manzanci da shi, kuma manzancin da yake al'alami na duniya baki ɗaya, ya yi amfani da harshen Larabci. Ya ce domin me? Litubashshira bihil muttaqina, domin kai albishir, kai masu jin tsoron Allah albishir. Wa tunzira bihi qauman ludda, bacin kuma albishir zaka yi masu tsoron Allah wanda ransu zai so su ta wajen daɗi, za su ji daɗi, za su ƙara ƙaimi wajen ibada. Wa tunzira bihi qauman ludda, kuma dan kai gargaɗi ga mutanen da suke masu tsanantawa wajen husuma da girman kai, masu tsanantawa wajen kaucewa gaskiya, dan kai musu gargaɗi, gargaɗi ya iske su. Sako dai ya isa ko? To dama ba cewa muka yi dole ne ba. La ikraha fi dini, babu tilastawa a cikin addini. Ai fa inna ma yassarna hadha alquran, lalle mun sauke wannan alquran, bi inzalihi bi lisani, ta inda muka saukar da shi da harshen ka, wato Larabci. Min ajli an tubashshira bihi almuttaqina alladhina yamtathiluna awamiri, domin kai bushara da masu jin tsoron Allah wanda suke kamanta umurce umurce na, wajtanibuna nawahiya, kuma suke nesa da duk abubuwan da na hana. Wa tukhawwifa bihi qauman, dan kuma ka tsoratar da wasu mutane, ashidda'a, masu tsanantawa, fil khusumati, wajen wato husuma da jayayya, wal mukabara, da girman kai, fil id'ani lil haqqi, wurin jawuwa zuwa ga gaskiya, suna girman kai, suna husuma, suna ja'in ja. To dan kai musu gargaɗi, ka tsoratar da su. Idan sun karɓi wannan tsoratarwa, to shikenan sun kuɓuta. In ba su karɓa ba kuma sun taɓe, domin makomar su wuta ce ta jahannama. Allah ya kare mu. Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
To ga Allah maɗaukakin sarki yana gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hanyar tambaya don ya sanar da kowa, musamman kafiran nan da suke da jayayya, suke da husuma da tsanantawa wajen girman kai da tsanantawa wajen wato ƙin gaskiya da kuma bujire mata da girman kai. Sai ce wa kam ahlakna qablahum min qarnin, to so nawa ne muka halakar da jama'u kafin su waɗannan mutanen da aka tayar da kai a cikinsu a matsayin manzan Allah zuwa ga athaqalaini, aljanu da mutane? Hal tuhissu minhum min ahadin, waɗannan da duk muka halakar da su, yanzu kana jin motsawar wani daga cikinsu? Kana jin wani yanzu akwai shi? Babu wanda yake akwai. Aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin ma wani sauti a ɓoye wanda ake ji daga gare su? Matattu ne, suna can gaban Allah, sun faɗa hannun Allah, kuma azaba ta riske su, azaba sun faɗa cikin ta, ba ranar fita daga nan kuma sai wutar jahannama. Ai wa ma aktharul umami, to me yawan al'ummomi, allati ahlakna, wanda muka halakar da su, min qabli qaumika, kafin mutananka. Fa hal tash'uru al-yawma bi ahadin min tilka al-umam? Shin kana jin wani daga cikin wayannan al'ummomi? Kana jin wani daga ciki? Wa hal tasma'u lahum sautan khafiyan? Kuma shin kana jin wata murya boyayya daga gare su? Fama asabahum, to abin da ya shafe, abin da ya fada ma wa'ancan al'ummomi, qad yusibu ghayrahum hina ya'zanu Allah, zai samu wasunsu lokacin da Allah madaukakin sarki ya izini. To kaga abin akwai ban tsoro. To wannan tsoratarwa ne ga waɗanda suke ma ayoyin Allah girman kai, suke husuma, suke jayayya, suke nuna isa. To tsoratarwar da Allah ya musu kenan. Wa'ancan dai ko dai me Allah ya musu, mutuwa suka yi. To kuma naku tana nan zuwa, kuma abin da ya same su zai same ku in dai har Allah ya yi izini. Da zarar lokaci ya yi, Allah ya yi izini, to an faɗa kenan. To shi yasa a gyara, a gyara, a bi addinin Allah. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen ita wannan sura, sura ta 19, Suratu Maryam alaiha salam. Mun zo ƙarshen ta, wacce take da ayoyi wato 98 ko? Kuma ita wannan sura an saukar da ita ne a Makka kamar yadda muka faɗi ko? Ita wannan sura Makkiya ce. To alhamdulillahi, mun zo ƙarshen ita wannan sura kenan. Sai kuma saboda haka waɗannan kafirai da suka nuna tsaurin kai da suke nan garin Makka, da wanda ya daidai da ire-iren sa zuwa tashin kiyama, wannan aya tana a takin ɗinsu ne kai tsaye. To yanzu surar da za mu shiga ita ce Suratu Taha. Ita Suratu Taha za mu shiga cikin yarda Allah maɗaukakin sarki. Ita wannan Suratu Taha ita ce sura ta 20. Daga Suratul Fatihati zuwa Suratu Taha, to za ka ƙirga daga Fatiha zuwa nan, za ka ƙirga surori 20. Wannan ce ta 20. Muna fahimta aiko? Kuma ita Suratu Taha tana da ayoyi 135. Bayan nan ita wannan sura an saukar da ita ne a Makka. Sannan daga cikin manufofin wannan sura, a yanzu zan faɗi manufa guda ɗaya, amma kamar yadda muka yi wancan sati, wannan can lokaci mun faɗi manufofin da wannan sura ta kunsa. Wato wannan surar manufarta mafi fifici shine as-sa'adatu, arziki. Arzikin ta yaya? Idan an ce arziki, shine abin da yake masomin shi daga duniya ya soma, kuma bai ƙare bai ci gaba har lahira, shi ake nufi da arziki. Idan an ce arziki, ba tarin dukiya ake nufi ba, ba kuma tarin abin duniya ake nufi ba, ko samun mulki ba shine arziki ba. Arziki abin da ake nufi shine abin da ya amfanar da mai shi ga kanshi, ya kuma amfanar da shi ga wani shi, shi ake nufi da arziki. Abin da duk ya zamanto cewa ka amfana da shi kuma waninka ya amfana, amfanar da kai ka amfana da shi domin duniyarka, domin lahiranka, shi yasa ka amfana, waninka ya amfana. To wannan shi ake nufi da arziki. Bayan nan kuma, to shi wannan arzikin bittiba'i hadil Qur'ani, wato ta hanyar bin Shiriya ta Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani na da shiriya. Allah ya ba da musulunci ga musulmi. Mu musulmi da ka gani, in an duba duniya a yau, abinda mutane za su ce, za a ce to musulmi ne mafi rauni. Wanda bai sani ba zai ce yanzu a duniya babu wanda yake da rauni kamar musulmi. To idan ka ce mu muke da rauni, mun yarda da haka. Kana kallon wato gini ne na duniya, kana kallon shiri ne na tattalin soji, kana kallon shiri ne na mulki da siyasar duniya, kana kallon abin da ya shafi technology ne, kana kallon abin da ya shafi wato haɓaka tattalin arziki ne. To in wannan kake faɗi, eh, mu ne muke baya, haka ne. To amma kuma idan ka lura da cewa shiriya ta Alƙur'ani, shiriya ta sunnan manzan Allah, wanda shine in an haɗa za a ce shiriyar musulunci, to ita Allah ya bamu. Idan kuma muka yi riko da ita, me dama ake nufi? Ɗaukaka wanda kake kallon wa'ancan sun ɗaukaka, to ɗaukakar ta Allah ce. Idan dai ka riƙe addini da gaske, kuka riƙe da gaske, to sai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya baku ɗaukaka. To yau dalilin da yasa kaga cewa an ban mu a baya, saboda mun aje addinin ne a gefe, muka ce mu muna son ɗaukakar duniya ne. Ga Tarayyar Turai sun ɗaukaka, ga ƙasar Sin ta ɗaukaka, ga ƙasar Indiya ta ɗaukaka, ga ma'ana ga kafirai sun ɗaukaka. Saboda ko menene? Saboda abubuwan da ake iya gani na duniya wanda modern technology ya zo da su, wanda zamani ya zo da shi, artificial intelligence da sauran da abubuwa suka zo da shi, da yadda aka samu ci gaba, da yadda aka samu wato haɓaka arziki da tattalin arziki ya haɓaka, ya yi ƙarfi, ƙere-ƙeren abubuwa, lissafi na tunani da ƙulle-ƙulle na tunani na irin yadda abubuwa za a canza su daga yadda suke, su samar da arziki mai ƙarfi, su samar da ɗaukaka, su samar da ginuwan ƙasa. To duk wannan ne in muka ce shi za mu koma zuwa gare shi mu bar addini, to wancan za mu tashi ba mu same shi ba, ba mu kuma samu addini ba. Amma idan muka riƙe addinin da Allah ya bamu, to ai izza da buwaya a wurin shi take. To sai Allah ya lamunci mana wannan, sai Allah ya sauke mana wannan. To shine da yawa sai ba a yadda ba, sai ba a yadda ba, ake kallon duniyan zalla. To wannan duniyan da ake kallo zalla, to a haka ko za a ƙare, dan babu yanda za a yi. Yanzu kamar misali wanda duk suke tinƙaho da haka, to ai shi bature ba ya zo ne wai ya kawo ma duniya irin wannan abun dan duk a tafi bai ɗaya ba, a dan amfanin kan shi ne kawo. Shi bature yanzu bai ɗin su masu wannan ci gaban da ka gani, da su da mutanen China duk irin su fa iri ɗaya ne. Ba wai suna nufin abin da suka samar ma da kansu na ci gaba na kaiwa ƙololuwa, to suna son kuma su ɗora ku ku samu ba. To in kun samu, sun rasa kenan. Ai su kasuwa ce, kuma kasuwan nan a cikin ku ake ɗiba, ko da ba ku da shi. To ba wai suna da nufin cewa su yaɗa abin kowa ya samu bane ba. Idan aka yaɗa abin kowa ya samu, to kana da shi, ina da shi, sai me kuma? Yanzu a ƙarfin soji, ai ba za su yarda da cewa to a yaɗa ƙarfin soji, a tallata abin a wato a kasuwa kowa ya iya, to in sun ƙera jirage wa zai tsaya? Kuma ya za su yi muku barazana ba ku da shi? In suka sanar da ku kuka iya ƙera jirage, to da kuma me za su yi muku tunƙaho? Abin da duk suke da shi na makamai da duk abin da yake, in kuma kun mallaka, ai kun zama abin tsoro. Sa ce za su zo su ɗiba arzikin ƙasar ku, ko sa ce za su zo su yi na abu, babu barazana tsakaninsu da ku kenan. To shi yasa da ka gani abin da zai magance maka komai shine yin riƙo da addini. To da suka gano haka, shine duk ake ta yi mana wato mugun wato tanaji. Mugun tanajin da ake mana, sai a sa mu ki addini, mu laɓe a laɓe ta wancan abubuwan, kuma wancan abubuwan ba za a same su ba. Allah madaukin sarki ya kare mu. To wannan shine kamar yadda na ce. Sannan kuma bayan nan, wa hamli risalati, da ɗaukan saƙon Allah. Mun gane ko? Saƙon da Allah ya aiko da shi, ku karɓa, ku yi dakon wannan saƙon. Allah yana so wannan saƙon da ya aiko manzon Allah da shi, mai dakon shi. Bayan nan, Washaqa'i bi mukhalafati, kuma tsiya ta har abada wacce za ta soma daga duniya ta ƙare a lahira, ta sa za ta faɗa kan duk wanda ya saba ma Alqur'ani, wanda ya saba ma shari'a Alqur'ani, wanda ya ƙi bin wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba da ita wannan sura mai albarka. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Na'am.